Ta da ake tambayanta, menene ya fi damunki a rayuwa wanda kika yi nadama? Ta ce wallahi na taɓa yin fim ɗin tsiraici. Ta ce na tuba, na bari, na daina, na yi nadama, na janye, amma na san wani ya aje wannan abu. Ba ni nake ji ba, ‘ya'yana. Yanzu wata rana ɗana zai tafi makaranta, sai su faɗa da wani yaro a firamare. In suka faɗa da yaro na firamare, shi bai aikata abin ba. Na san babana ya sha zagi, babata ta sha zagi, ni na sha zagi, dangi na sha zagi, amma ɗan da za a haifa shi me yayi? Za su iya tafiya makaranta, wani yana da wannan bidiyon, sai ce kai da babarka Ga abin da ta yi.
Ta yi kaza.
Ta yi wa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abin da za a aibanta shi da shi, ai babanka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sa dole ya san da kai. Kaga ba shi ya ba, amma wani ya yi. Saboda wannan addinin namu wallahi shine jarin. In banda wannan addinin da sai mu ce mun zo mu duniya ma bai amfani ba. Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu, mu ba ruwa gare mu, mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasar ake yin sa, to shine babban arzikin mu. Bisa duk abin da zai kare shi ko ya lalata shi ko ya sassauta shi ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mai kishin al'ummar mu, mai kishin addini, mai kishin ko ina. Ana ta ƙirƙira abubuwa na ci gaba, matasa suna ta ƙirƙire-ƙirƙire na sana'o'i, na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen ƙere-ƙere, India sun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma mu kullum aka tashi nuna mu, sai dai a nuna mu ba wando, nuna mu ba riga, nuna mu ba hula. Kullum ƙwallon kamar mun zama shine ba mu da wani talla. Kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ba yanayin mu ba ne, ba haka aka samu ba. Kuma waɗannan abin da su ake mana hukunci a duniya. Kullum sai a ce maka ka ji abin da Hausawa suke, ji abin da Fulani suke, ji abin da muke. Kullum a zagin mu ake. Kuma ba mu da abin zagi a tarihin mu. Ba mu da abin zagi a tarihin mu. Muna da rigan mu, muna da tufafin mu, muna da al'adar mu, muna da addinin mu, muna da ƙasar mu. An san mu da girmama baƙi, da girmama mutane, an san mu da tausayi, an san mu da sadaukarwa. Duk waɗannan halaye ne masu kyau da aka san mu da shi. Shi yasa a matsayin ku na matasa muke roƙon ku irin waɗannan abubuwa. Mun san yanayi ne na zamani yake zuwa, wataƙila abubuwa ana samun kuɗi, ana samun ɗaukaka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma in an tafi an tafi, ana barin bara da ƙura. Su waɗanda suke kuɗin nan da masu komawa mata da masu irin waɗannan abubuwa, su ba su da addini, ba su da al'ada. Yanzu akwai ɗan majalisar da ya ce min da ya kai suka kai motion akan a goge duk wani bidiyo da ya nuna batsa a TikTok. Ya kai majalisa, wani ɗan Faskari ne, majalisar tarayya, eh, ɗan Katsina.
Katsina ba.
Ya kai motion majalisa. Sai da na kira shi ya masa godiya. Ya ce kai NCC cewa duk wani bidiyo na batsa a goge shi, duk wani site da ake na batsa a goge shi. Sai na kira shi nake masa godiya cewa ka Allah ka yi jarumta don ka taimake mu. Sai ce mun ai lokacin da ya tashi a majalisa yake wannan, bayan an fita sai wasu 'yan kudu suke ce masa, kai ba ka jin tsoron ka je ka rasa ƙuri'a? Suna ga wannan ai abu ne na jin daɗin jama'a, in ka ce a daina shi ko a goge shi kamar za ka jawo kanka matsala.
Baƙin jini.
Yace to ai ni kuma yanzu waya ake taimun da manyan malamai na Najeriya suna taimun godiya. Ko kun bani bambancin tsakanin al'adarmu da taku. Mu hana wannan kamar ma ƙara wa kanka daraja ne da ƙara kujerarka daraja.
Daraja.
Kuma kuna kamar yin wannan ƙara wa kai daraja ne da sauransu. Saboda haka ni ta ɓangare na wallahi ba ni da wata damuwa. Yi abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wannan. Amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara wannan yanayin da kake yi.
Na gode Insha Allah.
Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki al'umma, ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa. Abin da za a dinga yi masa addu'a.
Insha Allah.
Mahaifiyarka da take da kirki, take da mutunci, take da addini, kada kai abin da za ta damu cikin damuwa, a dinga zaginta a cikin taro, ɗanta yayi kaza, ɗanta yayi kaza. Kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka. Ko me za ka samu na duniya wata ran ƙarewa zai. Amma tunda Allah ga dama zai ɗaukaka ta ko'ina, Allah ya ɗaukaka mutum da ƙirƙira, yana ɗaukaka mutum da kaza, ɗaukaka mutum da kaza. Da alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya yi waƙa ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin nan ba, amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saɓa ma duk abin da aka saba da shi. Za ka ƙauna ce da soyayya da son gyara da San ci gabanka da san ci gabanmu da san ci gaban addininmu ya sa muke ganin ya kamata a matsayinmu na iyaye mu maka faɗa, ko mu ja hankalinka, ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimake ka taimaki iyayen, ka taimaki al'ummanka, ka gyara wannan abu. Shine kawai shawarar da nake gani ya fi dacewa. Kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja, masu mutunci. Wannan Anas, in ka ga yadda ya kira ni, yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya abin nan ɗinka, duk waɗannan masoyanka ne ga su. Kowa a cikinsu sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya. Suna ga insha Allah kai kuma ka yi ƙoƙari ka samu zuwa hajji ko umara, ka roki Allah in wani abu ne yake sosa maka a rai, roki Allah ta'ala ya haska maka waɗannan abubuwan, ya baka kuma dama da za ka gyara waɗannan kurakurai. Muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa, Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawa. Kuma abu ne na jarabawa da abin da ake samun ɗaukaka ake samu. Wani zai ce kaji yanzu ya ji wa'azi, yanzu a shabo ya zabo ya kwana biyu ba a saki sabuwa ba, ya ji ya zama ustaz ai. Ka gani, za a yi ta samun wannan challenges da ƙalubale da sauransu. Saboda haka, amma Allah shi ya san tanadin da ya maka. Kuma mu ba masu yanke hukunci ba ne. Ya ce cewa nahnu du'atul la qudat, mu masu kira ne ba masu yanke hukunci ba ne. Ba mu da iko mu ce ina makomarka ko mu Allah. Shi Allah ya san abubuwan da kuke tsakaninsa da shi. Amma kuma akwai abin da wani kake koyawa, in wani ya gani wani kake koyawa. Shi sa aka ce idza zahara. A aikin mu an ce abin da mutum yake a ɓoye kan mu shiga. Idza zahara, so in ya zahara zai zama koyi. Yanzu da wani ya ga cewa Usman Soja Boy ya yi suna, ya yi zama popular a duniya ciki, to shi kuma ya tashi karawa zai kan yadda kake yi. Yace tunda wanda abin ya ɗaukaka ka, to shi ko bari ya yi sama da shi. So da haka shikenan sai ka ga to wannan abin sai zama kai ka koya, ka zo da wani sabon style wanda shi kuma zai ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba. Sai ka ga wata rana wani ya zo da wani abin da kai kuma an daina yayin ka, shi kuma yanzu ya karɓi ya karɓi ragamar saboda ya yi ƙara abubuwa a kai.
kambun,
Tunda da ya ka ƙirƙira abu, shi sa aka hana ƙirƙira cin addini, saboda sanda kai ƙirƙira wani ma zai zo ƙirƙiri wanda ya fi naka. Ka ƙirƙira wani ma zai ƙirƙiri wanda ya fi naka. Saboda haka wannan abubuwan ma ga da yawa waɗanda suka yi suna irin waɗannan yanzu wasu ba ma ka sanin su, ba ma a ganin su, ba ma a jin su, tarihin su ma ya goge, abubuwa ya tafi da su, ko ma labarin su ba a ji. Sun yi yayin, sun yi abubuwan duk da suka yi, amma sun zama tarihi. Muna so kai Allah ne ya taimake ka da Allah ya sa addu'an iyayenka, baka saba da iyayenka ba, kana ganin girman mahaifiyarka, kana ganin girman mahaifinka, kana jin magana. Wannan wallahi ni na ji daɗi sosai da Allah ya sa ka zama mai wannan. Ko muna maka fatan alheri, muna ma addu'a, kuma abokanka da suka rako ka duk muna musu fatan alheri. Dukkan mu dai rahama Allah muke so da jin kansa da afuwarsa da gafararsa. Dukkan mu masu laifi ne, dukkan mu masu kuskure ne, amma abin da Allah ya fi so mafi muni shine wanda aka yi a fili. Ya cewa Allah ta'ala duk zai yafe muku lil mujahirin, kullu ummati mu'afa lil mujahirin. Duk al'ummata, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai musu afuwa sai wanda suke a fili. To dan kai a fili yanzu ba kai kadai ba ne, koyarwa kake, wani ma ya zo ya koya. Sai ce yana daga cikin mujahara ka yi abu a ɓoye wani bai gani ba, ka zo majalisa kana ba abokanka labari. Ce duk abin da kai kaga ko da laifi ka je kai a ɓoye, ba wanda ya kama ka, ba wanda ya ganka, to baya cikin, yana cikin abin da Allah yake jin haushi. Ka zo ka ce ka jiya fa na fanta ba Allah mutumi na, to ya aka yi ne? Ka ci gaba da ba da labari. To yanzu kamar ka ɗauko abin ne kana yi a gaban su. Amma duk abin da mutum Allah ya jarabce shi da laifi yana ya ɓoye, to shi kaɗai ne zai dinga cutuwa da wannan laifin. Amma in ya zama a fili, to ya zama koyarwa. Kamar yadda muke sa littafi mu koyar, da kuma kun zama masu koyarwa. To mai koyarwa kuma shi saboda zai ɗauki alhakinsa ne, ya ɗauki alhakin duk wanda ya koyi shi.
Ƙwarai da gaske.
Mun sai ya an ka gina abin kirki, wani ya gani ya koya, to Allah zai ci gaba da baka lada har alkiyama. Haka in ka koyar da abu mummuna, wani ya gani ya koya da gurin ka, za a ci gaba da baka lada alhaki har zuwa ranar kiyama. To kaga kamata ya mu ji ya namu alhakin da muke tsakaninmu da Allah, kada ya zama alhakin mu kuma ya haɗu da na wani. Wannan shine babban shawarar da nake baka, kuma ina fata Allah ya taimake ka ya sa ka karɓi wannan shawara. Allah kuma ya sa wannan ya zama shine wani abu ne da Allah ya shirya don abu mara daɗi zai faru, sai kuma ya haifar da abu mai daɗi. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina muku godiya gaba ɗaya, abokansa da shi da kuka zo, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Mun gode sosai. Masha Allah. Malam Aisar dama lecturer ne a Jami'an Bayero, kuma ɓangaren mass comm yake koyarwa. Za ga ya iya magana saboda ɗan jarida ne.
To jama'a, bisa jin jawabai daga bakin Alhaji Usman da kuma Malam, muna kiran 'yan uwa waɗanda suka saurari wannan jawabai na Malam Usman wanda ba su musu daɗi ba, har da wani ɗan sarkin ko 'yan damba ne ya wasu kalamai na barazana. To muna fata sakamakon wannan neman afuwar da ya yi da kuma yadda malam ya ce ya yafe masa, muna nema duk 'yan uwa waɗanda wannan jawaban da bayanan sa ƙona musu rai, ta Allah su yi haƙuri, su ma su yafe. Kuma daman shine cika kamala ta ɗan adam, a yi laifi a yafe, kar a zamto ana riƙo. To duk wanda suke wa ɗan uwa Soja Boy barazana akan wannan kalaman, da Allah in suka saurari wannan bidiyo da wannan jawabai nashi da na malam, muna fata su ma duk za su ajiye waɗannan makamansu, su ma su yi afuwa akan wannan abin. A daidai wannan lokaci muke wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muke musu, su bakinmu, muke musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum.